Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce, "Malam, assalamu alaikum. Malam, 'yan kasuwa suna yin wani abu, shin shi ma camfi ne? Muna cewa ba a ciniki a watan August, sannan kuma duk watan Ramadan ana yin ciniki sosai na kowace shekara." Wannan ai ba camfi ba ne, abin da ke faruwa a ƙasa ne. Watan August wata ne da aka fi yin ruwa, ko lokacin an fi yin ruwa, ba don August ɗin ba, sai don Allah ya ƙaddara yi ruwa a lokacin. Mun faɗa a can al'itiqadu fil nau fil anwa cewa August ke ruwa, ko saboda August ake ruwa, ko kuma an yi ruwa a watan August. Wanne ne daidai? An yi ruwa a watan August kenan. August ɗin bai da alaka da ruwan, ba shine sababin ruwan ba, ba dan shi aka yi ruwan ba. Allah ya ruwa a lokacin August, wannan ba da labarin abin da ya faru ne. To amma a lokacin ai mutanen ƙauye sun riga sun yi shuka, dukiyar da an zuba ta a ƙasa. Kaga ba aure, ba a aure a lokacin, ba a gine-gine, ba a tafiye-tafiye, ba a kasuwanci, duka an zuba dukiya a ƙasa. To idan kuma an gama noma an samu arziki, sai ka ji ana ta aure, ana ta siye-siye, ana ta kasuwanci, sai ka ga kasuwa ta buɗe. Shi kuma watan azumi yakan zo da abubuwa guda biyu. Na farko, wata ne da zukatan mutane ke cika da tausayi. Da haka za ka ga wasu kan sai tufafi su raba wa marayu, sai ka ga 'yan kasuwar Kwari suna ta samun ciniki na atamfofi da shaddoji da ake ta siya, da kuma sallah ta kusa a yi ta siya don a yi bikin sallah da kuma a raba wa dangi. Haka masu singa kuma su ma su ta cinikin sukari da mai da shinkafa da kaza, saboda masu siya su rabar da kuma masu siya su yi amfani da shi. Da wannan sai ya kawo ciniki da yawa a lokacin, har ma wani ya ce yana cin zahama. To kun ga ashe wannan waƙi'i ne na abin da ya faru, ba wai canfa gurin aka yi ba, abin da ke faruwa ne. Malam, da gaske ne ana yi wa mace asiri har abun ya yi tasiri akan 'ya'yanta? Kwarai, akwai asirin da za a wa mutum ya bi shi har jikokinsa, har dangi gaba ɗaya. Shi yasa za ka ga kakanninmu da muka ga sai su kwana suna zikiri, su kwana suna addu'a, su kwana suna hasbunallahu wa ni'mal wakil. An magana sai mu ta mu ta kare, ƴaƴanmu muke wa da jikokinmu. Wasu iyayen fa su suka gina ƴaƴan zuriyarsu, dagewarsu. Yanzu iyayenmu na yanzu ba dagewa. Iyayen mu yanzu, iyaye ba mu da dagewa da iyayenmu suka dage a kanmu. Bacci mu muke da daddare, amma iyayenmu sai kaga uwa ta tashi da daddare ta tun ƙarfe 3 tana addu'a akan 'ya'yanta, ta yi sadaka, ta yi abinci, ta raba. Duk Alhamis baba mu sai ta yi wake da shinkafa ta raba mutane. Ranar Juma'a sai an kai sadaka. Haka za a zo a yi layi ana ba da ƙosai da gurasa da waina. An magana su ce ‘ya'yanmu muke wa da jikokinmu. Mu ko yanzu zaka ga ba irin wannan karsashin dagewa iyayen, suna yi wa kansu, suna yi wa zuriyarsu. To wannan abin na alheri da za ta cewa Allah saka da alheri, mun gode, Allah muku albarka, Allah saka, sai ka ga albarka ta shiga gida. Akwai kuma la'anta ta shiga zuriya gaba ɗaya. Akwai kuma albarkar da za ta shiga gida gaba ɗaya, sai kaga komai na gidan yana albarka. Saboda haka yawan addu'a da yawan sadaka da kiyayewa da tsari da azkar da koya ma yara addu'o'i da aikin alheri da fatan alheri yana gina gida. Sai kaga gida shekara 1000 ana jin labarinsa. Wani gidan kuwa kafin ma mai gidan ya mutu an tarwatse, shi kansa ba zai ga ginuwar gidan ba. Wani gidan kuwa mai gidan na tafiya sai kaga gidan ya tashi daga aiki. Wani gidan kuma sai kaga zuriyar tana nan har shekara 300 ana jin labarinsu, saboda sun gina alherin da ya bi su. Wasu kuma da sun mutu dama sai kaga sun tafi. Saboda haka neman albarka da neman kariya da neman tsari abu ne da yake da muhimmanci. Hacci Allah ƙara malam lafiya. Tambaya ta shine, duba da yanayin sanyi da ya shigo, mutum yakan tashi da janaba, ba ruwan zafi na wanka, ga sanyi balle to zai yi tsarki ne na sallah ko ya zai yi? To ka ji fa an fara. Wanda ka ja faɗi wannan asali dai ka san bai da mata. Bayan bai da mata ko bai da gata, bayan bai da gata bai da hali. Dan ba haka ba, ko da irin ɗan rusho ɗin nan ko hitan nan, ai akalla kasiya dan dai abin dafa ruwa ko flask, flask ka dafa ruwa ka zuba a flask, ka tashi ka samu na tsarki da asuba, in wanka ya kama ka je kai wanka. To kaga wannan akwai matsala babba. Allah ya yi maka wannan musifa.
Wannan ta ce, malam, an yi wa ‘yar uwa ta sihiri, ta haukaci, har da wano ake zuwa. To sai wata mata ta zo mana ta ce tana harka da ruhanai, aljanu kenan. Ta karɓi kuɗinmu, ta ce kuma ruhanan da kansu za su kawo sihirin. Kuma wallahi malam, aka kawo mana mushen ɗan kwikwiyo har sauran gidanmu. Ta gaya mana yadda za mu yi da shi, muka yi. Malam, wallahi yanzu haka mun fara ganin kamar ta fara samun lafiya. Shin malam, me matsayin wannan nushira kuka yi ta sihiri? Na farko ko baka gaya mana abin da kuka yi da ɗan kwaikwayon ba, kawai ce mana kai ko ka ce me ta gaya mana yadda za mu yi da shi muka yi. To ya kuka yi? Ai a nan tsiyar take, baka faɗi tsiyar ba. To da haka sai ka sake rubuta wannan tambayar, mun ji ya kuka yi da ɗan kwaikwayon. In abin da ta gaya muku ku yin yana da alaƙa da shirka, to a nan kuka faɗa babban matsala. Yawwa, kuma kana kusa ka gaya mana yadda kuka yi. Amma dai ina ga ka rubutan ya fi sirri ko kada wani ya ganka ya ce, "Oh, ashe kai ne da." Assalamu alaikum warahmatullahi. Ce ya malam, dan Allah idan sihiri ya kama mutum, ta yaya ake ganewa sihiri ne ko tsafi ko rashin lafiya? Allah mai da mutum gida, malam gida lafiya. Wato abin da ake fara zuwa in baka da lafiya, ka je ka ga likita. Shi likita yana mu'amala ne da abin da yake na zahiri, wanda zai gani da idansa ko ya auna da iliminsa ko ya maka gwaji na jini ko na fitsari ko na kaza, ya gwaggwada ka. To abin da ya gani, ya ga wani ciwo, to ba sihiri ba ne. Amma wata ran za ka je a maka duk gwajin duniyan nan, har wannan abu mai kamar da ake zira kamar mutum kabari ɗin nan, me sunansa, wanda ake ce mutum kamar kabari, a yi maka scanning. Eh, a yi maka scanning, a gwada komai, a gwada jini, a gwada fitsari, a gwada kashi, a gwada komai, a gwada gumi, duk jikinka a gwada, kuma result ya fito normal, kuma kana jin ciwo. Ya nuna kenan wannan abin da ba a gani a cikin kwamfuta ba, ba a gani a jininka ba, ba a gani a fitsarinka ko a bayan gidanka ba, to yana buƙatar addu'o'i kenan. Farko abin da ake fara ɗaukar mataki, ka je in ka ji baka da lafiya, ka fara zuwa asibiti, likita ya iyayensa. Su ma kansu likitocin wata ran suka ce, "Kai, wannan abin naka ba na asibiti ba ne." Suna faɗa ko ce wannan ka je kai addu'a kawai, saboda iya sanin mu ba mu ji komai ba, ba mu ga komai ba. Kai kana jin motsin abu yana yawo a jikinka, su kuma su duk abin da za su yi ba su gani ba. A baka magunguna, kai ta kashe kuɗi kuma baka samu sauƙi ba. To wannan yana buƙatar a koma ɓangaren addu'o'i da waɗannan azkar da waɗannan ruƙa. To shi ta nan tana cikin hanya ta farko da ake gane wannan abu. Sannan wani kuma mafarki ma zai, in kana yawan addu'a kana zikiri, sai ka yi mafarki gashi can ana maka sihirin, ko baka ji alamunsa haka, sai ka tashi ka ɗau mataki. Sannan kuma mun ce dama ya addu'o'in na akwai wanda ake yi na kariya kafin a yi. So in kana yin su ba, in Allah ya karɓa addu'o'inka ma, ba sai ma ko an makan ba zai iso jikinka ba ma, ba zai tasiri ba. Shikenan ka huta. In kuma har yayi tasirin, to akwai alamomin da zaka gane, wanda a cikin wancan littafi na Asarimul Battar, in ka koma cikin sa zai maka bayani. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.